Rundunar ta sojojin Najeriya ta ƙaddamar da wani sabon farmaki domin murƙushe 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane a sassan jihar Kwara. Rundunar ta kai farmaki a tsakanin 23 ga watan Janairu zuwa 29 ga watan Janairun shekara ta 2026, inda sojoji suka samu gagarumar nasara wajen tarwatsa sansanonin 'yan ta'adda a dazuka da yankunan karkara. Sojojin sun wallafa cewa farmakin ya zo ne a daidai lokacin da hukumomin tsaro ke ƙara zage damtse wajen daƙile ta'addanci da garkuwa da mutane a Arewa ta Tsakiya. Sannan ayyukan Operation Igbo Dano sun gudana ne ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar Chinedu Nnebeife, babban kwamandan runduna ta biyu ta sojin Najeriya kuma kwamanda Operation Fansan Yamma. Haka kuma Birgediya Janar Nicholas Rume, kwamandan runduna ta 22, ya taka muhimmiyar rawa wajen tsarawa da aiwatar da farmakin. Sojoji sun samu cikakken goyon baya daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, lamarin da ya ƙara ƙarfin haɗin gwiwar da saurin ɗaukar mataki. Sannan a yayin farmakin sojoji sun kai hare-hare kan wasu maɓoyar 'yan ta'adda da dama, inda suka kashe wasu daga cikinsu, yayin da wasu suka tsere cikin daji ɗauke da raunukan harbin bindiga. Sannan jaridar Punch ta wallafa cewa sun lalata sansanonin 'yan bindiga gaba ɗaya, lamarin da ya tilasta wa 'yan ta'addan barin yankunan da suke fakewa. Sannan a Ifelodun sojoji sun ƙwace garin Dandi, wani sanannen sansanin 'yan ta'adda, da aka rusa hanyoyin jigila da ajiyar kayan aiki da suka dogara da su. Sai dai sojojin sun kuma kai farmakin wasu sansanoni da a baya ba a iya kaiwa saboda wahalar hanya, inda aka lalata wuraren ɓoye kayayyakin 'yan ta'addan. Duk da matsalar hanya da dazuka masu duhu, sojoji sun ci gaba da matsin lamba tare da hana 'yan ta'addan motsi da walwala. A wasu wuraren sojoji sun cafke waɗanda ke ƙoƙarin tserewa tare da ceto mutane da dama da aka sace daga sansanonin na 'yan ta'adda a jihar.